Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matar Uba, kashi na 8. Barin wurin yayi ba tare da ya ji me za ta ce ba. Duk hankalinsa ya tashi ya koma gida. Mahaifiyarsa na ganin sa ta bi bayan shi, ganin yadda ɗan nata ya sauya lokaci guda bayan ba haka ya bar gida ba. Son, me ke damun ka ne? Kallon ta da idanunsa da duk suka canza kala daga fari suka koma ja. Murmushin takaici yayi ya hura iska mai zafi kana ya ce, ba komai, kawai dai kaina ke ciwo. Kanka na ciwo ba za ka sha magani ba sai ka ce wani ƙaramin yaro? Ai yaron ne amma fa a gunki. Murmushi ta yi ta ce kana murmushi ta kana ta ce, Allah ya shirya min kai son. Dama akwai maganar da nake so mu yi da kai. To momi, ina sauraron ki. Son, ka san ƙawata Nana? Mahaifiyar Yasmin? Ya amsa da eh, na san ta. Murmushi ta yi ta ce, good. So nake ka je gun Yasmin ku fahimci juna. Mun zauna mun yi shawara da mahaifiyarta, ya kamata mu muka duba muka gani mu ƙara danƙon zumuncin mu. Kaga idan kun yi aure ba abin da zai raba mu. Momi ki haƙuri, akwai wacce nake so. Shiru ta yi sam bata ji daɗin maganar nasa ba. Daidai kanta daga kanta ta yi kanta ce, wace ce ita? Kar da yarinyar da ta zo neman ka ranar. Murmushin gefen baki ya ce, a'a, wannan Safiya ce, yar uwar Asiya, ubansu ɗaya ne. Taɓe baki ta yi ta ce, to shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya amsa da amin. Bayan sallan isha, hankalin Asiya ya kasa kwanciya, ta rasa dalilin da yasa duk sanda ta gan shi sai ta ji hankalinta ya kwanta. Bata taɓa jin haushin Baraka ba irin na yau, sam Hashim bai cancanci haka ba. A zabure ta tashi ta sa hijab a jikinta ta fice daga gidan. Ta yi sa'a mai gadin yana ban ɗaki, duk da na ta san cewa ba zai hana ta fita ba. Kai tsaye gidan su Hashim ta nufa, ta daɗe a tsaye a bakin gate, kwatsam sai ta ga motarsa. Tun daga nesa yake hango mutum da ke akwai street light a gun sosai. Sai da ya ƙaraso gate ɗin ya gane ita ce. Yana ganin ta ya kashe motar ya fito da saurin gaske haɗe da gudu. Ya ƙarasa inda take yana faɗin, Asiya ke ce? Murmushi ta yi ta amsa da eh, ni ce. Kina lafiya? Me kika zo yi a nan? Na zo ne na baka haƙuri akan abin da aka maka. Murmushi yayi ya ce, no need ai Asiya, zo mu shiga cikin mota. Ba musu ta bi bayansa, da kansa ya buɗe mata murfin motar, bayan ta shige ya maida murfin ya rufe, shi ma ya zauna. Murmushi ya ce, Asiya, na tambaye ki mana please. Ta amsa da ina sauraron ka. Matar nan ta ɗazu wace ce? Matar ubana ce, kai amma bata da kirki, but ki haƙuri fa na aibata mominki. Murmushi ta yi ta ce, ba komai. Gyara zama yayi ya ce, Asiya, akwai abin da na daɗe ina son faɗa miki amma ban san yadda zaki ɗauki zancen nawa ba. Menene? Ina sauraron ka. Asiya, ina ƙaunar ki, soyayyar da ban taɓa yi wata ƴa a duniya ba. Murmushi kawai ta yi ya ce, kin yi shiru. Rufe fuskar ta yi da hannayenta ta ce, ni ma ina ƙaunar ka ya Hashim. Wani huci yayi na samun nasara kan ya matso da kanshi kusa da ita ya ce, don Allah da gaske kike? Kai kawai ta ɗaga masa alamun eh. Alhamdulillah, insha Allah ba za ki da na sanin soyayya da ni ba. Gani yayi har ta buɗe ƙofar ta fita, da sauri ya sha gabanta. Ina kuma zaki? Zan koma gida kar momi ta neme ni. Haka ne, amma to mu je dai na yi dropping ɗinki. A'a, kar ka damu, yanzun nan zan isa, ai ba nisa. Ba zan yi wannan gangancin ba, kin manta ranar abin da ya so ya same ki da dare? Allah ne fa kawai ya tsare. Kawai ki zo na yi dropping ɗinki. Ba musu ta shiga, a daidai bakin layin su ya ajiye ta, tana isa gida ta shige ɗakinta. Maman Yasmin chatting take sosai da maza kala-kala a ciki, har suka yi sharing contact da mutum uku, suna WhatsApp suna Facebook. Ta fi wata ɗaya a haka, abban Yasmin ya lura da tana yawan dare a online kuma ba da shi take chat ba. Abin bai dame shi ba da farko, ya ɗauka normal abu ne. Ganin abin sai gaba yake yi, hakan yasa ya ƙudiri aniyar gano me take yi. Tana gayyatar samarinta gida idan Yasmin ta tafi makaranta ko Islamiyya ko kuma sai ta yi bacci su shigo. Hankalinta a kwance, bata da wata damuwa da ta rage mata. Abokina, na rasa dalilin da yasa matata take chat har sai ta raba dare kuma ba da ni take chat ba. Abin yana damina sosai. Murmushi yayi kana ya ce, ko dai zargin matarka kake ne? Eh to kusan hakan ne, saboda abin yayi yawa gaskiya. Maybe tana chat da ƙawayenta ne, ƙawaye har ukun dare, kai ba zai yiwu ba. Yanzu abin da za a yi na iya tracking, za mu ga dukkanin abin da take yi. Zan duba maka, amma fa kamun alƙawari duk abin da muka gani ba za ka sake ta ba, saboda bana so na zama sanadiyar mutuwar aurenka.
Ya amsa da na amince. To shikenan, insha Allah zan duba maka. To na gode abokina. Cikin dare ya tracking ya ga irin chat ɗin da Nana ke yi. Hankalinsa ya yi mugun tashi saboda bai taɓa ganin shaiɗaniyar mace irin ta ba. Yanzu ya rasa abin da zai ce wa abokin nasa. Shin ya faɗa masa ne ko kuma dan babu wanda zai ga irin wannan ƙazantar ya ci gaba da zama da ita? Don ko shi ne ya ga hakan ba zai taɓa bari ba. Next day, Abban Yasmin ne ya shigo ɗakin abokin nasa. Abokina, ya aka yi? Ka san jiya kasa bacci ne? Shin ka duba min ne ko kuma? Wallahi da abin na kwana a raina. Kallonsa kawai yayi kana ya ƙauda kansa ya ce, na duba, ina sauraron ka. Yaushe rabonka da ka je gida? Eh to na kai wata 6 ban je ba. Murmushin takaici ya ce, ko kaɗan ban ga laifin Nana ba. Kai ne ka cutar da matarka, ka lalata mata rayuwa. Kamar ya kenan ban fahimce ka ba. Gyara zama ya kana ya ce, ka saurare ni da kunnen basira. Ya ce, to kai nake sauraro. Da farko dai zan so ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi, sannan ka tuna da alƙawarin da ka min. Ina sauraron ka. Matarka na cin amanar ka kamar yadda kake zarginta. Na yi screenshot ɗin chat ɗin, gashi ka gani da idonka. Ya miƙa masa wayan. Abban Yasmin ya karɓi wayan, hannunsa na rawa, ƙirjinsa na duka uku uku. Ya fara karanta chat ɗin tun kan yayi nisa idonsa ya cika fal da hawayen baƙin ciki. Kasa karanta sauran chat ɗin ya miƙa masa wayarsa. Murmushin gefen baki yayi abokin nasa ya ce, ka ji ba daɗi ko? To kar ka ji haushin kowa sai kanka, saboda kai ne ummul aba'isin abubuwan da take yi. Rai a ɗan ɓaci ya ce, kamar ya zaka ce laifina ne bayan kaga abubuwan da take yi? Kai ne mana, yanzu nan fa ka ce min ka kai 6 months baka je gida ba. How do you expect her to do? Kai kana nan kana bin matan banza hankalinka a kwance, ita kuma ka ƙyale ta a can ko oho. Ka gani, I know na yi nisa da matata, amma hakan baya hana ni zuwa ko kuma ita ta zo nan ɗin. Sabida ba iya abincin abinci ba ne haƙƙinta a kanka, kamar yadda kake da haƙƙi a kanta, haka ita ma take da haƙƙi a kanka. Shiru yayi kana ya ce, amma ka san idan namiji ya iskanci ado ne a gunsa ko? Lallai ma bawan Allah nan. A wani aya ko hadisi haka ce hakan? Fa malam zunubi zunubi ne. Shiru yayi kawai yana kallon sa. Alamu yayi kada kai kawai yayi ya ce, you see, baka da hujja. Iskancin wani riba ka samu a ciki banda tarin zunubai? Kamar yadda kake zina da yar wasu, kai ma haka za a yi da naka, haka da matarka, saboda ita ma ya ce, so ni ban ga laifinta ba. Dama ai ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Hakika na yi babban kuskure da na maida zina abin yi. Ni gani nake abin da nake wayewa ce, amma yanzu ka tada ni daga baccin da nake. Yanzu tell me me zan yi, don wallahi kaina ya kulle. Abu mai sauƙi, kawai ka dawo da ita nan ko kuma ka nemi posting a maida ka gida, but a shawarce ka dawo da ita nan zai fi gaskiya. To shikenan, nagode sosai abokina, nagode Allah ya da ya bani kai a matsayin abokina. Murmushi kawai yayi ya ci gaba da danna wayarsa. Asiya, Asiya, Safiya take kiran sunanta tana bubbuga mata ƙofa. A hankali ta buɗe ƙofar, idonta a kumbure da alama ta sha kuka ne kan ta yi bacci. Tsaki ta ja ta ce, malalaciya kawai, tun da ake kiran ki kina jin mutane. Wurga mata abu ta yi ta ce, gashi in ji momi, ki sayo mata kosai. Tana kai nan ta tafi. Asiya ce ba jiki ba ƙarfi ta durƙusa ta ɗauki kuɗin, ta ga ₦500 ce. Tabe baki ta yi ta shiga toilet ta wanko fuskarta ta fice daga gidan. Asiya jiki ba ƙarfi ta durƙusa ta ɗauki kuɗin, ta ga ₦500 ce. Taɓa baki ta shiga toilet ta wanko fuskarta ta fice daga gidan. Bayan ta siyo ƙosan, hanyar ta dawowa suka haɗu da Hashim yana exercise, yana hango ta ya fara murmushi. Bayan sun gaisa ta sanar da shi za ta wuce gida. Bai ce komai ba, ya tsaya tsayuwa ya har sai da ya ga ya daina ganin ta, kana ya ci gaba da gudunsa. Asiya na komawa gida ta tarar da Momi da Safiya a tsakar gida. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta ce, Momi, ina kwana? A gidan ubanki na kwana, a tsawace. Asiya ko kaɗan hankalinta bai tashi ba don inda da sabo ta saba da jin irin wa'annan. Har zaki ce min ina kwana? Wato Asiya, rayuwar da kika zaɓa wa kanki kenan ko? Iskanci zaki fara min a gidana? Wallahi tur da halinki. Baki isa ba tun daga yanzu kina fita kina kwana a waje ba. Asiya dafa kirjinta ta yi a tsorace ta ce, ta miƙe tsaye ta ce, kwana a waje kuma momi? Wallahi ni ban kwana a waje ba. Yanzu nan fa na fita, kuma Safiya ce tace kin aikin na siyo kosai, ga ma ledan. Tana nuna mata ledar da ke hannunta. Murmushin gefen baki ta ce, Safiya, a ina kika ganta? Momi, yanzu nan fa na fita dan na sha iska na hango su a wani lungu yana rungume da ita sai kiss yake ta yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Safiya, ki ji tsoron Allah, sharri zaki mun? Wata mahaukaciyar mari ta mata tace, dan uwar Safiyar ce za ta miki? Sharri za ta miki? Safiya, je ki ɗauko min wannan ruwan.
Wani shu'umin dariya ce ta shige ciki, bata ɗau lokaci ba ta dawo. Ta fito da wata ƙaramar roba a hannunta. Baraka duka ta fara kai wa Asiya ta ko'ina. Sai da ta mata dukan tsiya wanda ko motsi ba ta iya yi da kyau. Cikin sauri ta karɓi roban da ke hannun Safiya ta watsa mata a ido. Ihu Asiya take yi tana kuka a kawo mata agaji, tana ihun ido na, ido na, momi, dan Allah ido na, ku taimake ni. A daddafe ta riƙe kafar Baraka ba tausayi ta hankaɗe ta da kafa. Ta riƙo hannun Safiya suka bar ta a gun. Baba mai gadi da yanzu shigowarsa ya karasa inda take da gudu yana kiran sunan Asiya. Asiya, me ya same ki? A tsorace yake magana don ganin yadda take ihu tana tsalle. Tausayi ne ya kama shi sosai. Baba, idona, idona, don Allah ka taimake ni ka kai ni asibiti. Cikin rawar murya ya ce, To to, tashi mu je. Yana ɗaga ta ya goya ta, duk da yana jin nauyinta sosai hakan bai hana shi gudu ba. Shi a tunaninsa ma acid aka watsa mata a ido. A gajiye suka isa wani private hospital da ke kusa da su, emergency aka karɓe ta. Idonta aka yi ƙoƙarin wankewa amma aikin yana buƙatan kuɗi sosai. Likitan ce ta fito ta nufi inda baba mai gadi yake ta ce, kai ne ka kawo yarinyar nan ko? Cikin rawar murya ya ce, eh, eh, ni ne. Ok, amma ya aka yi na ga ruwan barkono a idonta? Zaro ido ya ce, ruwan barkono? Yes, ruwan barkono. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya aka yi Asiya ta wasa ruwan barkono a idonta? Yana wannan maganar a zuciyarsa. Maganar da likita ta yi ne ya dada shi daga tunanin da ya lula ya cikin rawar murya ya ce, na'am likita, me kika ce? A karo na biyu ta kuma maimaita maganar da ta yi. Ana buƙatar miliyan 5 wanda za a wanke mata ido cikin gaggawa. Da so samu ne a yi aikin a yau, don idan ta kwana a haka idanunta za su iya lalacewa ga baki ɗaya. Ma'ana ba za ta sake gani ba. Baba mai gadi ban da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake furtawa. A natse ta ce masa, baba lafiya kuwa? Cikin rawar murya ya ce, lafiya ƙalau. Ok to, a yi maza a nemo kuɗin nan please. To likita. Tana kai nan ta yi tafiyarta. Baba mai gadi kansa ne ya kulle, ya rasa abin da zai yi, ya tabbata Baraka ba za ta ba da kuɗin nan ba. Sannan yana da tabbacin ita ce ta watsa mata ruwa. Ɗakin da Asiya take ya shiga, banda shishshekar kuka babu abin da take yi. Babu abin da yake ji a ɗakin. Cikin muryar tausayawa ya ce, sannu Asiya, amma ya aka yi kika sa ruwan barkono a idonki? Baba, momi ce ta sa min ruwan zafi sannan suka sa barkono a ciki. Ta buɗe idanuna ta watsa min. Ta ƙarasa maganar tana cikin kuka. Asha! Me Baraka take nema a duniyar nan? Ni ban taɓa ganin mara imani irin ta ba. Me laifin yarinyar nan da ta zo a matsayin 'yar mijinki? Yanzu gashi tana ƙoƙarin lalata miki ido Asiya. Miliyan 5 ake buƙata don wanke miki ido. Asiya, ina zan samu maƙudan kuɗin nan? Ya ƙarasa maganar yana kuka mai cin rai. Murmushin takaici ta yi ta ce, baba ka daina kuka, na san dai momi ba za ta taɓa ba da kuɗin nan ba, amma me zai hana ka je gun dangin mahaifiyata? Ina ga su kaɗai ne za su iya taimaka min. Ɗago kansa ya a hankali ya kalle ta kana ya ce, dama kina da wasu dangin a garin nan, amma kika zauna a gun maras imanin nan tana gallaza miki azaba? Baba, su ma sun guje ni sanadiyar abubuwan da momi take musu, tun suna haƙuri har suka daina zuwa inda nake. Huci yayi kana ya ce, Allah shi kyauta ya shiga tsakanin mugu da nagari. Ta amsa da amin baba. A wace unguwa suke? Sai na je na same su dan ta ce min kar mu ɗauki lokaci, cikin gaggawa ake buƙatar a yi aikin. Bayan rasuwar mahaifiyata, Anti Rukayya ce kaɗai da kakata suke zuwa inda nake. Bayan mutuwar mahaifiyarmu da shekara ɗaya kakarmu ta rasu. Anti Rukayya ce kaɗai ta rage mun, sai kuma Uncle Suleiman, amma shi ba ma a ƙasar nan yake ba. Ta yi masa kwatancen unguwar da Anti Rukayya take, sannan ta masa kwatancen gida. Tashi ya fita. Yana isa unguwar ya shiga neman gidan, ya ɗauki tsawon awanni 2 bai gane gidan ba, duk da ya sha tambayar mutane daban-daban, daga bisani ya samu gidan. Kwankwasa gate ɗin yayi aka buɗe masa, bayan sun gaisa ta shaida masa Ruƙayya ce da yake Ruƙayya yake nema, ma'ana matar gidan. Mutumin da ya buɗe gate ɗin ne ya ce, ayya, ai sun fi watanni 5 ba sa ƙasar nan, mai gidan ya samu canjin wurin aiki sun koma can da zama. Durƙusa baba mai gadi ya ɗaura hannu akai ya ce, Allah sarki Asiya, ke kuma take ƙaddarar kenan. Ya Allah ga mu gare ka, kai ka san yadda za ka yi da wannan baiwar taka. Da sauri mai gadin ya fito yana ƙare baba mai gadi kallo ya ce, kamar sunan Asiya na jika ambata ko? Eh, haka ne. Yana maganar yana ƙoƙarin share hawayen da yake idanunsa. Murmushi ya ce, ai kuwa an bani saƙo na bata. Hajiya ta ce ta san dole wata ranar watan wata rana za ta neme ta, shi yasa ta bani wannan takardar. Ina ga kamar wasiƙa ce, bari na ɗauko maka. Sai ya shige, bai ɗau lokaci ba ya fito hannunsa riƙe da wata farar takarda.
A cikin envelope haka ya miƙa wa Baba mai gadi haɗe da faɗin, "Dan Allah ka bata, don Hajiya ta tabbatar min da cewar yana da muhimmanci sosai." Kar ka damu, insha Allah yanzu yanzun nan zan kai mata. Suka yi bankwana, ya kama hanyar ta koma asibiti. Bai ji daɗin jin Rukayya bata gari ba, amma ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta na ganin bata manta da Asiya ba. Tafiya yake ya zo zai tsallake titi, bai lura ba wata mota ta sako kai da gudu ta kaɗe shi, nan take ya faɗi sumamme. Nan da nan mutane suka yi ca a kansa. Mutumin da ya buge shi ya fito a firgice, jikinsa a sanye yake da uniform na soja, da alaman soja ne. Ya nemi taimakon mutanen da ke gun, aka taimaka mishi, da taimakon shi aka sa su a mota. Kai tsaye asibiti suka nufa. Emergency room aka kai shi saboda ya buge kansa yana zub da jini sosai. Safa da Marwa yake har likita ya fito ya ce, "Kai ne ka kawo mutumin da yake zub da jini?" Ya amsa da, "Eh, ni ne." Ya ce, "Okay, ya fita a danger, mun samu mun tsayar da jinin, yanzu haka yana bacci, yanzu haka yana bacci, amma za mu riƙe shi a nan saboda ya ɗan bugu a kansa." Iska mai zafi ya hura ya ce, "Kana nufin zai samu sauƙi, babu abin da zai same shi?" "Eh, insha Allah haka muke fata. Ga wannan a aljihunsa aka samu, kamar wasiƙa ce kuma da sunan wata akai." Karɓa ya duba ya ga an sa sunan Asiya da manyan haruffa. "Ok, na gode sosai." Wayar ta ce ta fara ringing, ya amsa da, "Hello abokina. Kalau, ya ne? Kalau, ka isa gida ne?" "A'a, a hanya ta fita na buge wani, yanzu haka ina asibiti." "Subhanallahi, kaga shi yasa na ce maka kwantar da hankalinka, kar ka bari saboda Nana ka cutar da kanka." "Ya zan yi ne Aminu? Ya zan yi yanzu fi sabilillahi? Nana abin da ta min kenan. Yanzu ko dan yarmu Yasmin ba za ta daina abin da take ba. Ta ya za a yi ina ji ina gani matata ta zama public toilet ka ce min in kwantar da hankalina? I know, I know it's not easy, but ya kamata ka bi komai a sannu, ka fahimce ni dan Allah. Yanzu ina mara lafiyan yake? Hope dai da sauƙi ko?" "Eh, da sauƙi, bara na shiga na duba shi." "Ok, shikenan, duk yanda ake ciki let me know please." "Alright, ba matsala." To masu saurare, Matar Ubana kenan. Kar ku manta ku yi subscribing, ku mana liking, mu haɗu a page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.